Mai girma gwamna, ka zauna Katsina, in ta kama ka yi ta ka je ka samo ma Katsina State alheri, you are free to do so. Amma wannan abun da kake yi bai haiho maka ɗa mai ido. In ba iya gaya maka ko gaban ka, sai mu kalle ka mu gaya maka, saboda al'umma kake jagoranta. Malam Umaru lokacin da yake kan karagar mulki, ko hita za yi zuwa Abuja, Abuja nan, sai abun yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, otherwise sai ya tura. Dalili shine ya yi tare da al'umma, da ya ji ciwon da al'umma suke ji. Saboda haka mu ba mu ganin darajar mutumin banza, iyaka gaskiya kenan. Idan ka lura, duk posting ɗin da ake cewa na yi, wanda zaka ji mutane ana ta ce ko ce shi, ba wanda yake magana kan gundarin abin da na yi magana. A manyan mutane suna suka tara. Ni babba a wurina shine wanda ya kamanta tsoron Allah, ya kamanta yi ma mutane adalci, kuma ya yi abin da mutane za su san barka. Ni shine babban mutum a wurina. Ai ina ganin wannan gwamnatin da take ci yanzu ta His Excellency Dikko Radda, ina ganin ba a taɓa samun wata gwamnati wadda ba ta da aƙila, ba ta san abin da take ba irin wannan gwamnatin. Kowa ya san ƙasar nan talauci ake yi. Kuma wannan gwamnatin ita ta ƙaƙaba wa mutane wannan abun, da ta saman da ta ƙasan. Ba mu da MRI machines guda bakwai ko 10 a Katsina, wanda in kana Kafur ko kana Faskari abu ya same ka, a ɗauko ka a kawo ka babba asibiti a sauri a maka abin nan. Ko da tsahin local government ɗin nan ne na da. Kuma me yasa duk abin da ake faruwa a Katsina baya nan? Duk abin da zai faru nan baya nan. Kullum cikin kashe mutane ake, baya nan. Yana can ya yi ta shi. 'Yan siyasa muna da abubuwa da muka aje saboda shi. So in so ake a siyasa, muna nan za mu siyasa, amma yanzu ba lokacin ta ba ne ba. Ya kamata in abu ya zo solemn wanda kowa zai ji jimami, a kalli Allah, a kalli musulunci, a yi jimamin abu, to a bar shi nan cikin hurumin jimami. In ba haka ba, abubuwan da za su biyo baya ba za su yi daɗi ba.
To jama'a masu bibiyar Katsina Post, yau ga mu tare da babban baƙo. Kowa ya san ba baƙo ba ne ba, musamman a jihar Katsina da ma arewacin Najeriya da kuma siyasar ƙasa baki ɗaya. Distinguished Senator Ahmad Babba Kaita, muna godiya ƙwarai da ka ba Katsina Post dama ta yi wannan keɓantacciyar firar da kai.
Ni ma na gode ƙwarai, Allah saka da alheri.
Mutane za su so su ji ya rayuwa ta kasance bayan zaɓe. An jima cikin mulki tun kusan 2011 har zuwa 2023 ana saman madafun iko, musamman a zauren majalisar wakilai, majalisar tarayya da majalisar dattawa. Kuma zaɓen 2023 ya zo ba a samu nasara ba. Ya rayuwa ta kasance shekara 2 da wani abu bayan?
Alhamdulillahi, gaskiya abin da ya shahi alaƙar shi ofis ɗin da rayuwa ta, babu abin da ya canza. Dama rayuwar siyasa abu biyu ne, kamar yadda Bature yake cewa, "One day for you, one another day for your opponent." So alhamdulillahi, zaɓe ya zo, an yi abin da aka yi, an gode ma Allah, kuma rayuwa an ci gaba. Dama mu ba mu taɓa ɗaukar shi wani abu wanda dole sai mun dawwama cikin shi ba. Muna da kyakkyawan ikilasin cewa Allah shi ke ba da, shi ke karɓa. So gaskiya ba wani abin da ya canza. Idan mutum yana da dabara, ba ma wai sai maganar siyasa ba, a duniya, a rayuwar duniya, duk abin da ka zo za ka yi, to ya kasance ka yi shi bisa gaskiya kuma ka nemi alaƙan mutane. Babban arziki ne, jari na mutane. So kuma muna da wannan tun da muka shiga, tun ma kafin mu shiga Allah ya ba mu irin wannan mu'amala mai kyau da mutane. So ko kana mulki ko ba ka mulki, in dai kana da mu'amala kyakkyawa, kana iya sa a yi, kana iya sa a hana, kana iya roƙon alfarma a yi maka kaza. So saboda haka rayuwa bata canza ba. Duk abin da nake iya yi ina kan kujera bakin gwargwado yanzu, ko dai ban iya yin shi kan yadda nake kujera, bakin gwargwado zan iya yi na komi, ba komi da komi. Kuma kowace irin gwamnati za ta zo, bi iznillahi ta'ala, sai ta yi da mu, saboda muna da mutane a duk sauran jam'iyyu, muna da mutanen da muka yi alaƙa ta mutunci da arziki da su, wanda shine babban jari a rayuwa.
To distinguished, Bari mu je wani batu da yake ta ɗauka hankali, musamman a kafafen sadarwar zamani. Duk wanda ya kalle ka, har da kayan da ka sanya, za a ga ka fito matashi, ko matasa da yawa suna mu'amala da kafar social media, a kafafen sada zumunta na zamani. To amma sai wasu suke ganin kaman yadda kake mu'amala da a kafafen sadarwar zamani da ƙila wasu kalamai da kake rubutawa, wasu na ganin hakan bai dace ba.
Ƙarya suke, son zuciya ne. Maganar social media ta zama part and parcel na siyasa. Kuma duk wani mai ofis na siyasa yanzu ya kamata ya kasance yana mu'amala da kafofin sadarwa na zamani. Kuma mu abin da muka tarbiyyar da aka ba mu shine irin adalcin da muka yi ma mutane, to mu ma a yi mamu. In mun ɗora mutum bisa sikeli mun ce wane ne mutumin banza ne ko mutumin kirki ne, ko muka gaya mashi magana irin ta siyasa, to mu ma in tamu ta zo ya ɗora mu. Saboda haka ba mu jin tsoro. Mun san abin da muke yi, mun san dalilin da ya sa muka shiga hidima al'umma ta siyasa, mun san kuma cewa mutane suna iya bambance mutanen kirki da mutanen banza. Saboda haka mu ba mu ganin darajar mutumin banza. Iyaka gaskiya kenan. Idan ka lura, duk posting ɗin da ake cewa na yi wanda za ka ji mutane ana ta ce ko ce da shi, ba wanda yake magana kan gundarin abin da na yi magana. Kamar misali, last magana da ne local government, to har gobe ina kan bakana. Kuma ni ma irin adalcin da nake so a min kenan. Duka waɗannan da na zayyana, ba wanda bai min magana ta siyasa marar daɗi. Kai, akwai mai zagi na ma cikinsu.
Wasu na ganin manyan mutane ne idan za a kama sunayensu, a fito a kama sunayensu, ba a riƙa yi masu shagube ba.
A manyan mutane suna suka tara. Ni babba a wurina shine wanda ya kamanta tsoron Allah, ya kamanta yi ma mutane adalci, kuma ya yi abin da mutane za su san barka. Ni shine babban mutum a wurina. Shekara, ni ba yaro ba ne. Shekara ta ɗai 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 yanzu 57. Duk cikin waɗannan da suke muke abin nan ɗin, daga tsarana sai wanda ya girme ni. Amma dai wanda ya haihe ni ina ganin cikinsu babu. Kuma kamar yadda na ce maka, idan mutum ya riƙe girman shi, za mu darata shi, za mu ba shi girman shi. Amma in kai ya riƙe girman ka, ka hau ɗan jaki, to ɗan jaki zai tutsu da kai. Iyakar gaskiya kenan. Kahohin sadarwa na zamani su ne mafi sauƙi da za ka iya mu'amala da mutane a cikin sauƙi. Duk lokacin da wani abun kirki ya faru aka yi magana, ba ka jin mutane sun yi magana. Amma sai lokacin da aka taɓa abin da waɗansu karnukan siyasa wanda za su to suna maka haushi. Shi ne maganar local government ne, ƙarya ne. An yi ta sata lokacin waɗannan gwamnatocin. An ta round tripping ana kashe kuɗin wannan. Ɗauka ta shine a hankali ya yi guiding ɗin gwamnatin da za ta biyo baya. Ya ce to wannan da wane ba su ƙare da kyau ba kan kuɗin al'umma. Ni bari in saka musu. Ba yi ba. To amma siyasa, ko kare ya shiga siyasa, akwai wanda wannan karen shi ne nashi. Sai an zage ka. Mu ba mu jin wannan zagin ko kaɗan. Duk wanda zai yi waɗannan maganganun babu. Amma so nake yi idan da gaske suke waɗannan maganganun, duk magana ta in ne, to a je kan gundarin abin da na yi magana a fara challenging ɗina kan shi. Dan na ce wane sai me? Shi wane ne? Shi muhimmancin shi dama office ɗin ne. Kuma ya bar office ɗin. Amma abin da ya sa muka yi drawing abin nan ɗin shi saboda mu yi analysis, mu comparing notes. Mun yi na gwamnatin Shema, mun yi na Masari, yanzu muna kan na Dikko. Wannan kuma nauyi ne, haƙƙi ne, ba ma kaina ba kaɗai mai wakiltar jama'a ko kuma wanda ya samu damar wakiltar jama'a. Duk ɗan Katsina ya kamata a ce yana irin da a bashi dama ya yi wannan analysis ɗin. Ya gane shin gwamnatin nan tana ƙoƙari ko ba ta ƙoƙari. Nawa take ansa, nawa gwamnatin wane ta ansa, nawa wannan gwamnatin ke ansa. Wannan su ne. Amma da an yi magana sai a ce wai ana cin mutuncin mutane. Waye mutum ɗin? Mutane masu daraja su ne wanda suka riƙe girmansu. Mutane masu daraja su ne wanda suka riƙe amana al'umma. Ni su ne masu daraja wurina. Amma duk wanda ya to yayi abin da ya ga dama yayi abin nan, ban jin kunya kuma ban jin tsoron kowa ne in tasan mashi.
In dai kan abu ne. Abin da nake so ni ma a ɗora ni kan wannan mizalin. In ka same ni da ba daidai ba, ka hito ka ihu ko kuma ka gaya ka yi aman adawa shine. Amma duk wanda ya yi abin da ba daidai ba, ba girman shi muke gani ba, ba shekarun shi muke gani ba, abin da ya yi ba daidai din ba, inda gidan shi yake mulki ko kamfanin shi yake mulki yayi wannan abu ya tsira, ba wanda zai je ya tanka mashi. Wannan dalilin da yasa ake tankawa ko kuma ake analysis na irin waɗannan al'amuran shine al'umma kake jagoranta, haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne za ka salwantar ko kuma za ka yi musu abin da ya daidai. Saboda haka dole kuma a gaya maka gaskiya tunda kuɗin al'umma ne. Dama wannan shine demokuraɗiyya.
To, distinguish, kayi maganan gwamnatocin da suka wuce da kuma gwamnatin da take kai yanzu. Ban san ya kake kallon wannan gwamnatin ba ta Malam Dikko Umar Radda, musamman ɓangaren ci gaban al'umma da kuma tsaro, musamman shi a wannan bagire.
Ai ina ganin wannan gwamnatin da take ci yanzu ta His Excellency Dikko Radda, ina ganin ba a taɓa samun wata gwamnati wadda ba ta da aƙila, ba ta san abin da take ba irin wannan gwamnatin. Shi shugabanci gaskiya ne, kuma shi shugabanci akwai abubuwan da ake yi a cikin shi wanda sai ka zauna lafiya. Amma arrogance da jin isa da ana yin abubuwa ba daidai ba, ana gaya mutane cewa ba daidai, ana gaya muku ana cewa ba daidai kuke ba. Waɗanda suka zo bayan ku irin wannan abun suka yi, suka zo suka ƙare ana Allah wadai. Amma a ce ba a sauraron su, wannan bai nuna gwamnati mai abin nan ba. Ɗaya daga cikin qualities ɗin Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya masa rahama, shine shi he's genuine. Me yasa ya samu goyon bayan jama'a kuma har ya tafi lahira ana mashi Allah ya ji ƙanshi? Shine saboda ya san ciwon al'umma, ya san daraja al'umma, kuma ya san cewa zai koma ma Ubangiji. Akwai nauyi da Allah ya ɗora mashi na mutane. Malam Umaru lokacin da yake kan karagar mulki, ko hita za ya zuwa Abuja, Abuja nan sai abun yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Otherwise sai ya tura. Dalili shine ya yi tare da al'umma da ya ji ciwon da al'umma suke ji. Wannan gwamnatin ta Dikko ta yi losing ɗin duk wani semblance na government.
Kamar yaya?
Shine zan maka analysis. Kamar kuma yadda ita ma gwamnatin Asiwajun take. Su sun ɗauka su za su yi determining ɗin yadda gwamnati take kuma mutane su yadda da haka. Misali, kowa ya san ƙasar nan yanzu yunwa ake yi. Kowa ya san ƙasar nan talauci ake yi. Kuma wannan gwamnatin ita ta ƙaƙaba wa mutane wannan abun da ta saman da ta ƙasan. In ma ana magana wannan har ma ƙara ta saman this time around. Abin da ya sa na ce ƙara ta sama, kuɗaɗen da ake turowa maƙudan kuɗaɗe suna da yawa a jihohi. Amma dai ita wannan gwamnatin ita ce Ummul kaba'isin mutane shiga su wannan halin da wannan yanayi. Ba abin da yake aiki ƙasar nan. Amma gwamnatin tana nan, ba ga sharholiyar da Owambe ɗin da aka yi Kaduna ba. Aka turo masu mukamai su Ribadu, su Badaru, su Matawalle, su Christopher, Chief of Army Staff da sauran suka zo suka yi Owambe ɗin su Kaduna suka tashi. Kahin ranar da za su zo mutane wurin 13 aka kashe a axis ɗin Birnin Gwari zuwa Kebbi. Bayan sun zo da suka zo, bayan sun zo kuwa da kwana ɗaya aka yi attack, aka kashe mutane, aka ɗauki mutane. Kuma yanzu kaga sun hito suna kamar Christopher ɗin ya hito yana cewa mutane su kare abin nan. Wannan bai kama da gwamnatin da ta san ciwon al'umma ba. Daidai lokacin da ake waɗannan suka ɗauki haraji kala-kala suke ta ɗora ma 'yan Najeriya. A'a, ba hanyar bace, a'a ku jira, a'a shi gwamnati shine a bayan Allah a talaka shine jiyan shi, yawan shi, yau ɗin shi ta hit jiyan shi a abin nan. Yanzu saboda Allah in ka ɗauki rayuwar mutumin Katsina da lokacin da Buhari yake kan mulki da yanzu, wacce ta yi taɓarɓarewa? Ta yanzu. To haka nan Katsina. Na farko dai ba wanda zai mamu kuka magana kuɗi. Ko satin da ya wuce na ba da jadawalin abin nan, na yi posting a Twitter account ɗina da abin nan ɗina. Ba wanda ya hito har yanzu ya yi challenge ɗina ya ce kuɗin nan ba haka ba. Amma na biyu, ba wadda za ka gani a Katsina. Kuma ma in akwai, ba abin priority abin da ya damu mutane.
Distinguish, an yi ƙarin albashi, An yi titi Eastern Bypass da aka zagaye da wasu makarantu da aka giggina su, ka ce ba a yi komai ba.
Gaskiya ba wani abu ne wanda ya shahi al'umma can can can, har ma ƙarin albashin da aka yi da gratuity da aka biya. Kuma wannan ba wani abun hoɓɓasa ba ne ba. Haƙƙin jama'a ne aka danne ba a ba su ba, yanzu ake ɗauka ana ba su. So mutum kana bin ka bashi, ka biya shi bashi, me abun nan? Dama dan me ake sako kuɗin? Dan mutane. Yau da ƙara da kuɗin aka riƙa ɗauka ana ba su dan su cushion ɗin talaucin da ya zo da ake da shi yanzu, to da sauƙi. Amma bashi nake bin ka sai ka biya ni bashi na shine sai ka yi wani bajinta? Ai ba bajinta kai ba. Kuɗin al'umma ne, kuma kuɗin al'umma an ba waɗanda suke da shi. Da kai maganar Eastern Bypass, ka san kuɗin da ake magana an kashe wannan kewayen wannan hanya? Da kaina na je na hauta, substandard aiki ake. Duk wanda zai je in ya san yadda ake hanya ya bi wannan hanya ya san aikin banza ake kan wannan hanya. Kuma shin ina amfanin wannan hanya a yanzu? Ko su da suka yi da kunne na na ji da official ɗin gwamnatin nan yana faɗan cewa nan da shekara 20 za ta ga amfaninta. Ina amfanin baɗi bare? Yanzu yau ɗin nan na je ganin wata baiwa Allah asibiti. Aka ce an tura ta Daura MRI saboda nan na Katsina ya shiga. Ba mu da MRI machines guda bakwai ko 10 a Katsina, wanda in kana Kafur ko kana Faskari abu ya same ka, a ɗauko ka a kawo ka babba asibiti a sauri a maka abin nan. Ko da tsahin local government ɗin nan ne na da sabbin local government ka sa MRI machine ta tahi. Idan aka ɗauki marar lahiya wani kayan aje Daura ya mutu, amma an tura ta airpost abin nan. Amma ka je kana mutane hanya ta hauka waje. Na farko kenan. Na biyu, tun in the 70s aka yi dam ɗin Katsina, ba ruwa Katsina, kuma Katsina ƙara girma take. Kaga leadership sai da focus, abin da ya damu al'umma. Kaka je kai gada ka ce wai dan kai gada wa mutane su zo su shima irin abin da Masari ya yi sharholiya shekara 7, sai shekara ta 8 ya zo ya yi gadoji. Ana shi ma dan an je an gaya mashi kai te bai ba komai wanda za a ce a abin nan. Bayan he had an opportunity wanda za yi waɗannan abubuwan. Amma bai ba sai last 8 years, kuma ka sai da aka samu kuɗin bashi aka ɗauko ma Katsina State aka ɗora. Ban ce gadar ba ta ba, oh, it's okay. Ya yi easing ɗin some traffic. Amma he had ample time of 8 years ya yi waɗannan abubuwa. Bai yi ba. Kuɗaɗen da ake suke shigowa da su yayi da bai ɗora ma Katsina bashi. Amma da abin ya ci uwa shi ana neman a hita kunya, sai aka je aka ɗauko bashi aka ƙara ɗora ma jihar, aka je aka yi waɗannan hanyoyin. Ba mu da ruwan sha Katsina, 'yan garuwa za ka gani suna abin nan. Ga ruwa nan a Zobe, an jawo shi ya zo kan Sole a Mamtan. A lokacin da aka yi wancan gwamnatin ce mamu aka yi hakanke da Caranci da sauransu za su samu ruwa. Babu ruwan sha cikin garin Katsina. Ana ta yin borehole, duk wanda ya ga dama borehole yake a Katsina. Borehole ɗin yana da haɗari geologically, duk wanda ka tamba yana da haɗari, yana iya kawo earth tremor. Amma duk wanda ya ga dama yanzu gidan shi mai hali ma kenan, mara hali pumping ɗin ake wuta ruwa lokaci lokaci, wanda Allah ya sa ya kenan ya tara, wanda kuma bai samu ba sai an sake pumping da ruwa. Kaga wannan should be a priority. Malaman makaranta su ne the most vulnerable a cikin wannan society ɗin. So su ya kamata a taimaka a riƙe building capacity ɗinsu. Duk al'ummar da ta ilimi ya mata, ta sa ilimi gaba, ta tsira. Daidai ta ilimin al'umma daidai, ba kuma ilimi na boko kaɗai ba, a'a, ko da na makanikanci ne, ko da na gine-gine ne, leburanci da sauransu. Duk wata sana'a ya kamata mu raja'a mu je mu abin nan. Wani policy gwamnatin Katsina ta hito don ta taimaki mutane kan su samu abin yi? Amma it's busy tana gina gadoji. Ana gina ƙatar gada za ta ci biliyoyin kuɗi. While ga abin da ya kamata kai concentration. Ai ko da aka ce ana so a ga wani abu wai don gwamnati ta yi, ai ka yi don Allah. Kai matsayinka na leadership leader wanda zai yi guiding ɗin al'umma shine ka ɗauki abin da kake gani zai taimaki al'umma. Kai shawara da mutane, in sun baka shawara ka je kai. Yanzu hanyar da suka je wurin wannan tsaron da na gani is terrible. Mantau. Hanyar ba ta biyuwa.
Distinguish, tun da ka yi maganan Mantau, Da matsalar tsaro. Mai girma gwamna ma ya zargi 'ya'yan jam'iyyar adawa, wanda kana cikin jigajigan adawa a jihar Katsina, cewa murna ma kuke yi da mutanen da aka kakkashe wuraren nan.
Watakan ya kamata dai waɗanda Allah ya ba mulki wani lokaci da su riƙa tattauna magana kafin su yi ta. Kada gwamna ya zama kwaskwaro, kwaskwaro ya magana iri ɗaya da ta gwamna. In our own right individually, duk wanda yake zargi da wannan ya jagoranci al'umma. A daidai irin wannan solemn moment bai kamata a kawo maganar siyasa a ciki ba. Amma a ce mutum kamar mai gwamnan Katsina ya zo ya zauna irin wannan zargin, to ya hiɗi wanda gidan shi ake murna. Ya ce ga wane gidan shi an je ana murna. Ai ko ana siyasa, ai an wuce irin wannan siyasa.
Ya ce ya samu labarin akwai gidan da lokacin da aka kai wannan harin labarin ya fita, murna ma aka riƙa yi da shewa a gidan.
Shi ne na ce maka ya faɗi ko wane gida ne. 'Yan adawa manyan jagororinta, tunda ya ce jagororinta ne aka yi wannan a gidansu, ai muna da sunaye, muna da address, an san mu, mu ba ɓoye ba ne. Shi da kanshi ya ce ya san ko su waye. To in ya ce ya san ko su waye, to ya faɗi sunayen su mana. Kaga irin abin da ba a so shugaba ya zo yana yi. Dukkan mu da na ce mun riƙe muƙamai kuma mutane muka jagoranta. Ba gidan shi yake mulki ba da za mu ƙi magana. Al'umma yake jagoranta. Kuma ka ji wani ikon Allah. Mun zauna da za mu yi mitin mai gudunmuwa, mu haɗa ɗan abin da za mu je mu kai masu gudunmuwa. Wani daga cikin mu ya ce a'a, mu bari gwamnati sai ta je, saboda ka a siyasantar da abun. So mu a ɓangaren mu ba mu so mu siyasantar da abun. Amma ga shi gwamna bayan ya ta yawon shi kawai ya je ya dawo, maimakon ya zo na da tabarmar kunya.
Zuwa ya a duba lafiyar shi.
Kai ka san zuwa yayi a duba lafiyar shi. Mutum nawa ke bai lafiya a asibitin Katsina? Sai ka bar, sai ka gyara gida, sai ka yi abin da ya kamata kana za ka je. Kuma me yasa duk abin da ake faruwa a Katsina baya nan? Duk abin da zai faru nan baya nan. Kullum cikin kashe mutane ake baya nan. Yana can ya yi ta shi. Saboda haka mutum ma ya zo ya kawo irin wannan maganganun. Gaskiya ni da na ji hirai, I hardly listen to hira, abin nan zan ɗauke ta, yana da points inda zai iya cewa gashi. Amma da na ji hira I was so disappointed. Kuma abubuwan da suke yake ta magana, they don't add up. Ko lokacin da Zaharaddin ya tambaye shi, ya ce me yasa daga can bai faɗi, bai yi wa mutane jaje ba kafin ya dawo. Cewa ya bar gwamnati ta riƙa tafiya yadda take. Amma ya yi Zoom meeting, an yi executive council meeting da shi. Kuma lokacin da Medecins Sans Frontières suka accusing ɗin Katsina State ta bar yara suna da with malnutrition. Daga can aka yi mashi Zoom, aka haɗa shi, aka yi magana da shi. Har maganan malnutrition na yara ya yi mutanen da aka kashe. So waɗannan maganganun banza ne. Kuma ni I'm really, really very disappointed. I think the governor stooped so low ya yi irin waɗannan maganganun. 'Yan siyasa muna da abubuwa da muka aje saboda shi. Amma a irin wannan solemn moment ɗin, waɗansu sun yi rashi, an kama waɗansu ba a gane su ba, an ƙona ma mutane dukiya. Siyasa bai kamata ta hito ba, kuma a ce in ta tashi ta hito daga bakin gwamna. In kuma har da gaske yake ya sani, ban ce babu ba, amma ya faɗi wanda aka ce gidan nashi. Dan kana ai shi yasa ba a so babba ya zo kawai ya ce ai ya ji kaza. In yaro ne ɗan tasha ko kuma irin waɗanda ake yi 'yan tasha, waɗannan maganar siyasa ta tasha ya zo aka abin nan. To shi yasa na ce maganar kwaskwaro, maganar gwamna. Bai kamata ba kwata-kwata mu sa siyasa irin waɗannan. Mu ma jagororin al'umma ne.
Shi ma kwaskwaron ɗan majalisa ne, yana wakiltar al'umma.
Shi ne. To ai to a kaga an yi magana ta zo ɗaya kenan. Duk da kamata dini ta dana.
Abin da nake nufi Shi ma shugaba ne.
Na yadda. Ai to ai shugaba dai wanda ya ansa kanshi shugaba ya kamata duk zahin adawa ta siyasa ya zo ya abin nan. Mu muna iya yin siyasa da wannan abu. Saboda ba yau yake irin wannan tahiye-tahiyen ba. Duk lokacin da za a yi wani abu bayana baya Katsina. Kullum ka kama hanya ka tafi ka bar ƙasar ka. Ai abu kuma maimakon in ka dawo kai lane ka sauko da kanka ƙasa ka fahimci abin da aka duwa, sai kuma arrogance ya riƙa shigowa na fawa. To kana wa an yi gwamnoni kayan kai kuma you are going to go. Yana ya tafi kallon polo Ingila, Buhari ya mutu. Amma nan mutane abin da suka riƙa magana shine ya je ya gano Buhari, ƙarya ce. Iyalan Buhari sun san wannan, mu ma mun san wannan. Ba yanzu ba wani abu ɓoye. Amma da aka dawo ma sai aka mai da abin OMB ana ta abin nan.
Ko da yaushe ba ake yi wani abu Katsina baya nan. Da ko rashin da ya yi baya nan ma aka yi rashin. Sai dai barowa ya dawo. An taɓa gwamnati haka? Kuma a ce za a gaya mutane gaskiya kuma ku ce wai 'yan adawa. Adawa ba mu, gwamna bai da matsala da mu ba, 'yan matsalar shi da 'yan Katsina ne. Abin da aka san leader, Malam Mustapha, shine lokacin da jama'a suke cikin jimamin al'amura, suke shan wahala, to leader ya zauna tare da su, ya yi jimamin su, ya yi jimamin abin da suke ji. Amma ba ta yiwuwa a ce kana jagoranta a mutane kullum kana can kana yawan kana, kuma in an nemi a gyara ka kuma ka ɗauki nauyi ka ɗora ma 'yan adawa. Ba da 'yan adawa kake faɗa ba, da mutanen jihar Katsina suke magana. Suna ganin abin da ake, suna ji, sun san abin da Haruna yake cikin government house, ba ɓoyayye ba ne. Abin da duk Haruna zai yi yana nan, mutane suna ji, kuma daga cikin gwamnatin house ake hiddo labarin aje a kawo. Mai girma gwamna, ka zauna Katsina, in ta kama ka yi ta ka je ka samo ma Katsina State alheri, you are free to do so. Amma wannan abun da kake yi bai haihu maka ɗa mai ido. In ba iya gaya maka ko gaban ka, sai mu kalle ka mu gaya maka, saboda al'umma kake jagoranta. Mai girma gwamna, kuɗaɗen da kuke cewa kuna kashewa, kuna kashe su ne bisa sharholiya, mu ba mu ganin impact ɗinsu. Biliyan 36 a cikin shekara 2, ba mu ga inda ta ba, ba mu gani ba. Saboda in tana da tasiri, to ya kamata in an kashe biliyan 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 36 kaga a fara samun sauƙin waɗannan abubuwan. Kuma duk wanda ya ce mai girma gwamna ya kai mashi report cewa wai an samu sauƙi Jibiya, an samu sauƙi Faskari, an samu sauƙi Ɗan Musa, ƙarya yake yi. Abin da ya faru shine mutane sun gaji, sun ga gwamnati ta gaza, ba ta iyawa. Suka samu hanya wadda suka yadda cewa za 'yan bandit za su mulke su. Aka yi agreement ga abin da za a riƙa ba da su, kuma ba za su ci su kama ba. Shine abin ya sauƙi. Gwamnati ta gaza, federal government. Kuma ni lokacin da na yi magana, ni na fara yi ma mutanen garin Mantau jajantawa. Ban ɗora mashi nauyin ba. I was fair to him. Na san nauyin federal government ne, amma state ma tana da nata rawar da za ta taka. Saboda haka ba da 'yan adawa yake abin nan ba. Wannan bubbutan da suke ta yi, abin da ake ce, Bature yake cewa wai "The fear of ADC is the beginning of wisdom." Shine ya fara, it is dawning on them cewa akwai platform ɗin da zai ba su a good run for their money. Saboda haka yanzu sun fara ruɗewa. Amma wannan magana ce generally ta Katsina. Duk abin da kuke cewa kuna kashe kuɗi, ko dai bai shahe mutanen Katsina ba, ko kuma in ya shahe su, to yanzu ba shine suka sa gaba ba. Abin da suke so a samo masu sahihan tsaro yadda za su je gona, talakawa su yi nomansu. Talakan Najeriya ya yi kowa shan wahala, amma kuma shine bai yafi aka yi ma abin da yake mafi karanci. In za ka ba shi tsaro, ka ba shi. Yanzu duk Katsina sai ka je ka iska kan maganin 5,000 mutane suna koma gida suna da kuɗin magani, takardar magani suke zuwa su idan ma ka a ce ƙarya suke, takardun magani ake yawo da shi. Hatta kai malaman asibiti, doktoci sun yi wata ƙungiya ta taimaka ma al'umma. Amma kana ɗaukar 70 ko 50 ko 30 billion kana yin hanya, kuma hanyar that is as at this point ba neman ta ake ba, san ta ake ba. I hope you understand. Saboda haka gwamnati ta dawo cikin hayyacinta. Magana adawa, za mu yi adawa, amma lokacin ta bai yi ba. Amma in suna so su jawo adawa a fara, to muna mu bente ne mu, daidai kugu daidai mu za mu ɗaura, ba mu shakkun kowa.
Distinguish, ka kawo magana adawa da kuma jam'iyyar ADC, musamman jam'iyyar APC suna ganin 'ya'yan jam'iyyar ADC mutane ne da suka rasa mulki, yanzu suka yi regrouping, suna ƙoƙarin yadda za a yi su ƙwace mulki kawai, ba don talaka suke yi ba. Duka waɗannan jam'iyyun nan da kuke faɗa sun gaza, duk kun yi su.
Gaskiya ne, je ka zargin da suka yi mana gaskiya ne. Ai ba mu iya kare kanmu yanzu saboda ba a ba mu ba. Na farko kenan. In ka ɗauke mu duka as 'yan ƙungiyar da suke nema su anshi mulki yanzu, kamar yadda suke cewa mu 'yan ƙungiya ne, mulki muke nema. Je ka haka ne. Ba a iya gaya mutane wannan su yadda saboda ba a jarraba mu ba collectively.
Daga saman mu har ƙasan mu. Sabon jam'iyya ce yadda APC ta hito daga CPC, NNPP, ACN da sauransu, haka ita ma Coalition Party ta hito. Saboda haka dama muke so 'yan Najeriya su bamu mu ga shin menene bambancin gwamnatin su da mu, na farko kenan. Amma kuma ƙarya suke yi, inda waɗansu mu Allah ya bamu aron lokaci kuma muna da tarihi. Mai so ya bi diddiki ya ga tarihinmu. Saboda haka ni wannan ba ma zan ɓata lokaci kan wannan ba. Dama duk wanda PDP ta yi accusing ɗin APC lokacin da muka zo da irin wannan abu, cewa mutane ne wanda sun rasa power da sauransu. Duk cikin waɗanda ake ma wannan zargin, wa ya rasa power aka ji shi yana hajaran majaran rayuwa ta canza mashi? Ba abin da muke iya, ba mu iya yi akan abin, ni dai ko ban kare kowa ba, ba abin da yanzu ban iya yi. Kuma har cikin gwamnatin tasu muna shiga in samu mutane alheri ko ni in je in samu alheri. Saboda haka wannan magana banza ce, magana kwandon shara ce. Mun ji ta a federal ma, shi ma kanshi Asiwajin ya yi wannan magana. So dan wannan gurin sun maimaita ta, sun ce wai disgruntled element ne wanda ba su da power. Yes, in ma ka ce haka ne, take it that.
Sun ce sun kada ku zaɓe ba su ɗaya ba su biyu ba, kuma za su sake kada ku zaɓe.
A ƙarya suke, ƙarya suke. Magana da tambayar da ka ware man da farko, ka ce cikin jam'iyyar suke. Wa suka kada zaɓe? Primary, Mustapha aka kada a primary school? Amma ya yi takarar gwamna da duk. Ni Allah ya bani aron kujera sau huɗu. Na yi guda biyu a Kanke Kusa da Ingawa, na yi guda biyu a Daura Zone. Kuma banda ta tsakiya ta 2015, ita ce kawai zaɓe ya zo na abin nan. Zaɓe na farko sai da aka kai ruwa rana tare da ni saboda ba a sona. Waɗanda masu irin wannan halan ba su sona. Na biyu aka ce na taka shanya aljani, dan ni kaɗai nake iya kallon Masari ido da ido in ga mai gaskiya. In na bi shi cikin ƙurya na bashi shawara ya ƙi ji, muka zo falo na bashi, in muka zo cikin mutane zan gaya mishi, saboda ba mulkin gidan shi yake ba. Don ko zan iya ma wannan dukko ƙarami ne, zan iya gaya mishi gaskiya. An riga an dagula al'amura kuma ba su jin shawara. Shi yasa komi sai a ɗauke shi ta irin wannan tunanin ta arrogancy. Kuma sai a abubuwa ba daidai ba. Yanzu ji abubuwan da ya faru a cikin masarautun Katsina. Kuma bayan ma an yi waɗannan, an zo yanzu ana nema a raba kan masarautu, a riƙa buga musu kai, Daura da Katsina. Dan me? Ka murɗe sarauta kawai kai yadda kake so don kana gwamna. Ba haka take ba, tana da ethics, tana da tradition ɗinta. Kai basarake ne kamar yadda nake basarake. Akwai ethics wanda ba rubuce suke ba, amma dai haka ake, kuma ba wanda yake samu yadda yake so. Dan Allah ya baka gwamna ko kuma kana riƙe da wani muƙamin, baka cewa kai sai yadda kake so za yi. To irin wannan tunanin na cewa mu mun isa, mu lokacin mu ne, mu za mu yi a gaba da gaskiya, ku je ku ɗauki. Yanzu ji abin da ya faru. Tsammanin mu in ya zo shiru za yi da bakin shi kan wannan magana tsaron. Dan abun kunya ne. Kuma an gan shi waje yana selfie, ana ɗaukar shi hoto. Wanda ya tare rashin lafiya zai, mutum nawa ake ɗaukowa cikin stretcher a Katsina marasa lafiya na gaskiya? Kada His Excellency ya jawo mu mai wannan. Mu kamar yadda na ce, muka ce bente ne da kowa za mu iya ɗora. Ba yadda za yi da mu, ba yadda za mu yi da shi. Abin da muke so shine mu encouraging ɗin shi, mu jawo hankalin shi ya zo ya yi mutane abin da ya kamata. Abin da ya sa ba mu so kuma mai shiru mu ƙyale wannan gwamnatin shine haka ba muka hakarkaru ko kuma muka bar wani yayi ta tambele cikin gwamnonin da suka wuce. Da ma'aikatan gwamnati sun san ba daidai ake ba, mu 'yan siyasa mun san ba daidai ake ba, kowa ya san ba daidai ake, aka yi ta tambele sai da aka shekara 7. To wannan ba mu bari. Dan kamar yadda na ce, doziya na nan kala kala. Kuma ba inda akwai lokacin da shi ma ya riƙa sa ana transferring ɗin ma'aikata saboda ana tsammanin su ke ba mu information. To a lokacin ma an yi succeeding saboda an rage yadda muke samun information nan. Amma wannan daga hwade, daga gidajen ake ɗauko information documented. So in so ake a siyasa, muna nan za mu yi siyasa, amma yanzu ba lokacin ta ba ne ba. Ya kamata in abu ya zo solemn wanda kowa zai ji jimami, a kalli Allah, a kalli musulunci, a yi jimamin abu, to a bar shi nan cikin hurumin jimami. In ba haka ba, abubuwan da za su biyo baya ba za su yi daɗi ba.
Distinguished, daga ƙarshe wane kira ke gare ka ga Al'ummar jihar Katsina da ma ƙasa baki.
To, alhamdulillahi, da farko dai ina so in yi mana huɗuba mu duka. Mun ga inda taliya da ɗan fallen atamfa da 5,000, 10,000 ta kai mu. Kuma wannan tenure ɗin ta farko ce ta Asiwaju da shi His Excellency Gwamna Dikko Radda. Tenure su ta farko kenan. Mutane suna jin abin da suke ji. Idan muka ƙara musu aron lokaci, wallahi kan wanda ya kuka da wani. Because waɗannan gwamnatocin dai sun gaza. It's different kuma gwamnati ta gaza ta zo tana sauraron yadda za ta gyara. Ana sa ran kenan za a iya samun gyara. But it's another thing a ce duk lokacin da aka kawo ma gwamnati ƙorafi ko gyara, maimakon ta ɗauki gyaran sai ta maida shi wani abu na siyasa ko kuma ta siyasantar da abun. To su mutanen da suke faɗa da irin waɗannan abubuwan ba zama ya kamata su yi ba, ya kamata su tashi tsaye. Mun ji irin maƙudan kuɗin da suke shigo ma jihar Katsina. Da gangan nake posting ɗinsu. Local government ɗinmu yanzu duk sun lalace, an koma a gidan jiya, round tripping ake, a sa kuɗin gwamnati na local government a koma a je a anshe kuɗin.
Wannan zargi ne.
Ba zargi ba ne. Ai kowace gwamnati ta zo dama zargi ne take cewa take yi, amma sai ta tabbata mutane kowa da idansu. Ni na san local government ɗin nan gabaki ɗaya in an tura musu kuɗi, kuɗi yake. Ciyamomin hotuna ne, ba mai iya magana saboda dama ba zaɓen mutane ba ne ba. Individual aka ɗauka, sai a ce kai Dutse kake, eh, kawo wannan. Kai Kankiya kake, kana tare da gwamna, kawo wannan. Haka aka sa ciyamomin. Ba wanda in ka ɗora shi on face value ko kuma on importance ga al'umma mutane za su yi to su zaɓe shi. Ƙarya ce, duk jihar Katsina haka aka yi.
Menene kiran ka ga al'umma?
Shine ai kiran, shine nake ce maka ya kamata cewa mutane su san zaɓen da za su yi mai zuwa. Kuma ya kamata kan mu bari a sa siyasa a raba kawunan mu. Yanzu ba lokacin siyasa ba ne ba, lokacin mulki ne, amma suna so su kawo riƙa kawo abubuwa su ce na siyasa ne domin a salwantar da sallatar da shi kanshi mulkin.